A cikin wannan tasha tamu, yau za mu yi muku bayani ne akan abubuwan da ita wannan tasha za ta dinga kawo muku. Na farko dai, za ta dinga kawo muku labarai da suka shafi a ɓangaren siyasa, ɓangaren 'yan kasuwa, ɓangaren 'yan fina-finan Hausa da dai duk wani ɓangare da ya shafi al'umma. To, za ta dinga kawo muku labarai da suka shafe su. Na biyu kuma, za ta dinga kawo muku bayanai akan dukkanin wani sabbin tsaruka da gwamnati take fitarwa ko kuma na kamfuna. Misali, in muka ce gwamnati, akwai tsarukan da gwamnati take fitarwa don taimaka ma al'umma ko kuma 'yan ƙananan 'yan kasuwa ko kuma manoma, kamar irin su N-Power, Survival Fund da dai sauransu. Sannan kuma da kuma irin tsari na kamfuna kamar Airtel ko MTN da suke fitarwa, wanda za ga akwai garaɓasa da suke fitarwa na samun sauƙi wurin samun data ko kuma samun wani bonus haka. So wannan tasha za ta yi ƙoƙari wurin kawo muku dukkanin waɗannan ainihin labarai kamar da na bayani da kuma tsare-tsare. So don ka amfana da dukkan abubuwan da za mu dinga kawowa, so yana da kyau ka danna mana alaman subscribe tare da alaman ƙararrawa domin ka amfana da dukkanin abubuwan da za mu dinga kawowa masu albarka. Sannan kuma za mu dinga nuna muku na hanyoyin da za ku bi domin ku cika don ku amfana da irin waɗannan tsarurrukan kamar da na yi bayani.